أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ya Ubangiji ka ba mu ikon gyarawa kuma ka yafe mana wanda muka yi. Ka nuna mana gaskiya a duk inda take ya Ubangiji, ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ƙarya a duk inda take ya Ubangiji, ka ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa masu albarka, kamar yadda kuka gani, sanarwa ya gabata dangane da wannan karatu, sai dai an ɗan ƙara samun tsaiko na lokaci. Na zo ba bisa lokacin da na sanar ba, na haka ku yi haƙuri ƴan uwa. Ba daga ni ba ne, uzuri ne. To a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka ga na rubuta topic shine Baffa Hotoro ya tuhumci Malam Ja'far da Malam Albani da Boko Haramun ba a manhajin sunna ba, ba ma a manhajin musulunci ma ya tuhumce su ba. Wannan tuhumar tasa ba tuhuma bace wacce aka yi ta akan manhajin sunna, ba tuhuma bace wacce aka yi ta akan manhajin musulunci da adalci. Wanda wannan shine abin da muke ta nuna Baffa Hotoro, ya toshe kunnensa ya ƙi ya gane, ya doɗe ƙwaƙwalwarsa ya ƙi ya fahimta. Wallahi daga sanda yake magana raina shi nake ƙara yi, sai in ga ashe da na ajiye shi a wani waje kuskure ma na yi. Duk da yake wajen da na ajiye shi ba waje ne na nagarta ba, kuma ba waje ne wanda ya kamata a ajiye mutum da ya san abin da yake ba, amma sai in ga duk da hakan na yi kuskure a sashi wannan wajen. Kamar yadda zan ɗan yi ta'aliki ko in ɗan yi sharhi kan wannan zaman nawa, saboda akwai abin da yake cewa, akwai abin da yake cewa wanda yana da kyau in ɗan yi sharhi akan wannan magana tasa na cewa ana dawo da abin da ya wuce. To alal haƙiƙa yana kawo wannan maganar don ya wawaitar da hankalin al'umma, amma in na yi bayanin nan za ku ga ba abin da ya wuce ba ne, har yanzu shi ake yi. Ai mutum idan ya yi abu ya ɗauke shi a matsayin kuskure, ya fito ya bayyana kuskurensa, to sai a ce eh, wancan wanda ya kuskure ne, ya kuma bayyana kuskurensa ya janye. Da haka ba daidai ba ne a ƙara dawo da wannan abin, gaskiya ba daidai ba ne kuma ba adalci ba ne. Amma fa shi har yanzu Baffa Hotoro yana kan abebaɗan da ya faɗi, kuma bai taɓa zuwa ya janye su ba. Sa'annan kuma manhajin da ya bi na tuhumar su Malam Albani da Malam Ja'afar da Boko Haramun har yanzu fa yana kansa, jaddada shi ma yake yi. To kaga ai ba a wuce wajen ba, har yanzu a wajen yake. Inda a ce da kai a baya sai ka fito ka ce eh, tuhumar su da na yi na yi ne a bisa kuskure, da haka a gafarce ni. Kowa ya sani yanda kai i'lani na tuhumar su aka kai i'lani na barranta kanka da abin da kai, amma ba kai ba. Sannan kuma manhajin da ka bi ka tuhumce su shi dai kake ƙara bi cikin zantukanka kuma. Ai kaga har yanzu kana wajen, ai abin bai wuce ba. Shine manhaji na zalunci, manhaji na rashin adalci.
Manhaji na lazimtawa khasmu abin da kai ya zo ƙwaƙwalwarka ka manna masa, bai faɗi ba ka ce shi ya faɗi. Manhaji kuma na rashin tarbiyya, shi dai ka ba a can, shi yanzu kake bi. Shi yasa ai bai wuce ba. Eh, ai bai wuce ba. Har yanzu kana kai, kuma kayi bayanin kana kai da kanka, zan danna ka. A karatunka ne wanda kai ko shekaran jiya ne ko jiya, zan danna ka, kana kai har yanzu abin da kai. To shi yasa ai bai wuce ba. Kuma kamar yadda na faɗi, mu ɗalibai ne na ilimi, mukan gane tasarrufat na mutum. Yanzu kawai kana yaudara ahli sunna ne da sassaki jiki da kai, amma wannan abin har yanzu yana tare da kai. Inda za ka samu dama, to nan gaba za ka yi fiye da wanda kai a da. Wanda kawai shine fahimtar mu. Shi yasa har yanzu yana kan wannan manhaji. Zan danna shi kuma zai yi bayani, sa'annan sai in warware abin da ya faɗi a ilimance. Har yanzu muna maimaitawa, mu ahli sunna, malamanmu sun koyar da mu adalci. Su ma adalci tarbiyya ce wacce Allah ya sa ta cikin addinin musulunci. Gaba ko ƙiyayya baya hana kai wa mai shi adalci, saboda adalcin nan umarnin Allah ne. Wannan kuma wani abu ne wanda ya haɗa ka kai da shi personal daban. Shi yasa manhajin ahli sunna shine adalci, kuma haka duk annabawan da Allah ya aiko manhajin su adalci, babu zalunci. Kuma sunna bata koyar da zalunci ba, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake faɗi a cikin Aljawabu Sahih liman baddala dinal Masih, yake cewa: walamma kana atba'ul anbiya'i hum ahlul ilmi wal adli, kana kalamu ahlil islam was sunnati ma'al kuffari wa ahlil bid'i bil ilmi wal adli la bizanni wa ma tahwa al anfus. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa walamma kana atba'ul anbiya'i, ya ce yayin da mabiya annabawa suka zamanto hum ahlul ilmi wal adli, su ɗin ma'abota ilimi ne da adalci. Kaga akwai ilimi, akwai adalci, haka mabiya annabawa suke. Sai ya ce kana kalamu ahlul Islami was sunnati ma'al kuffari wa ahlul bid'i bil ilmi wal adli. Yace sai zancen ma'abota musulunci da sunna tare da kafirai fa, tare da 'yan bid'a, ya zamanto suna yin sa ne da ilimi da kuma adalci, ba sa zalunci. Sai ce la zanni, ba wai da zato suke yi ba, wa ma tahawala anfusu, ko kuma da san zuciya, ba da wannan suke ba. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi. Haka ya sake faɗin wata magana cikin Majmu'ul Fatawa, inda ke cewa wal kalamu fi nasi yajibu an yakuna bi ilmin wa adlin la bi jahlin wa zulmin ka hali ahli bid'i. Nan ma Ibn Taymiyyah ya ce wal kalamu fi nasi, ya ce magana game da mutane, zaka yi magana akan wani, zaka yi magana akan waɗansu, ya ce yajibu, yana wajaba wannan maganar, an yakuna, ya kasance, bi ilmin, da ilimi ne. Kada ka zo ka yi baka ji ba, ka zo ka ɗora hukunci akai, ba a haka, saboda alhukumu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Dole ne in ma baka gane ba, ko baka sani ba, ko baka fahimta ba, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Saboda za a yi magana ne game da wani. Yace yana wajaba a yi da ilimi da adalci. Yace yajibu an yakuna bi ilmin wa adlin. Dole ne kai magana game da mutane da ilimi da kuma adalci. Yace la bi jahalin, ba da jahilci ba, wa zulmin, hakan nan ba da zalunci ba. Sai ya ce ka hali ahlil bida'i, Kamar yadda halin 'yan bida'a yake, shine su yi magana game da mutum da zalunci da sharri da ƙage da ƙaƙabawa, wanda halayya ne na 'yan bida'a. To haka na ce, hatta tuhuman Malam Ja'afar da kai ba akan manhajin sunna ka tuhumce shi ba, kuma abin bai wuce ba, baka tuba ba har yanzu, ka ma maimaita jiya. Kuma maimaitawan ma da kai, wallahi sai na raina ma tunaninka, wallahi wallahi na raina tunaninka maimaitawan da kai. Kuma zan haska ga duk mai hankali zai san cewa to lokacin da kake faɗin abin nan, anya ko kana istihdarin me kake cewa? Alamu sun nuna baka san abin da kake cewa ba, dan ka daɓa kanka wuƙa. Wallahi da ma baka yi ma magana ba, da asirinka ya rufu, amma da kai ɗin ka tona wa kanka asiri, sai kuma gashi kana maimaitawa, kana nuna kana kan abin da kai musu na tuhumar su da Boko Haramu. Abin takaici. To wannan hali ne na 'yan bid'a. Haka kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a wani wajen dai cikin Majmu'ul Fatawa ya ƙara maimaitawa, ya ƙara faɗi, ya ce innal adla wajibun li kulli ahadin ala kulli ahadin fi kulli halin, wa zulma muharramun mutlaqan la yubahu bi halin. Yace lallai adalci wajibi ne ga kowa, ni ɗin nan wajibi ne in yi adalci ga kowa, kuma kafiri ne, ɗan bid'a ne, musulmi ne, ahli sunna ne, wajibun li kulli ahadin, wajibi ne ni ne adalci ala kulli ahadin, akan kowane ne dole ne adalci, kan ɗan bid'a ne dole ne adalci, kan kafiri ne dole ne adalci. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce. Kuma adalcin nan fi kulli halin, cikin dukkanin wani yanayi. Kada dan me shi ina da wani ƙiyayya da shi na ƙi masa adalci, kada dan ina da damuwa da me shi na ƙi masa adalci. A'a, fi kulli halin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ke addu'a, yana roƙon Allah: as'aluka kalimatal haqqi fil ghadabi war rida, as'aluka kalimatal haqqi fil ghadabi war rida. Haka manzo Allah yake wannan addu'ar: Allah, ina roƙonka kalma ta gaskiya cikin fushi ko cikin yarda. Saboda haramun ne kana cikin fushi ka zo kai wa mai shi rashin adalci, haramun ne kana cikin yadda sannan kai wa mai shi rashin adalci. A'a, kowane yanayi ne. Shi yasa Ibn Taymiyyah ke cewa innal adla wajibun li kulli ahadin ala kulli ahadin fi kulli hali. Yace wa zulma, hakan nan zalunci, muharramun, abin haramtawa ne, haramun ne mutlaqan, kai tsaye, a ko'ina, a kowane ɓangare an haramta zalunci. Yace la yubahu bi halin, babu wani yanayi da ake halatta wannan zalunci, ba wani yanayi. To shi yasa zan danna ka ka faɗi, kuma kamar yadda na faɗi, wallahi ban yi zaton za ka maimaita wannan maganar ba akan su Malam Ja'far. Kuma na kawo shi ne saboda har yanzu manhajinka ne, kana kai wannan zaluncin da rashin adalci da shi kake raddi. Tsaya in danna ka ka faɗi, sannan sai in bi ka ɗaya bayan ɗaya na haska wa al'umma irin wautar da kai a ciki.
Mu dasa bom in ya kama, za mu shige, ba za a yi raddin su ba. Maganganun Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, waɗanda yayi, waɗannan maganganu sun ba da gudunmowa a lokacin da su Muhammad Yusuf suke ƙoƙarin ƙirƙirar Boko Haram. A nan gefe guda kuma malaman da ake nunawa suna yin maganganun da suke dacewa da abin da Muhammad Yusuf yake karantar da su. Malam Jafar yana cewa za mu harba bindiga da alburushi, mu dasa bom in ya kama, za mu shige gaba mu ja zugar, ko ta waye, ko ta kife, ko ta wane ne, komai ya ta fanjama fanjam, za mu kaza. Yana maganganun da a wannan lokacin gudunmowa ne ga aikin da shi Muhammad Yusuf yake can yake yi a ƙarƙashin ƙasa. Malam Yusuf ya sani, Malam Jafar ya sani ko ke can yake yi a ƙarƙashin ta fanjama fanjam.
Za mu kaza. Yana maganganun da a wannan lokacin gudunmowa ne ga aikin da shi kuma Muhammad Yusuf yake can yake yi a ƙarƙashin ƙasa. Malam Yusuf ya sani, Malam Ja'far ya sani ko bai sani ba, irin waɗannan huɗubobi da ya dinga yi na za mu harba bindiga da alburushi, kowa ya sai bindiga, irin waɗannan maganganu da ya yi a wancan lokacin sun ba da gudunmowa ga wancan yunƙuri shi kuma na Muhammad Yusuf a Maiduguri. Haka nan Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shi ma kusan sau uku yana cewa zai yi kuwar jihadi, za a fito, za a ɗau makamai, za a maimaita jihadin Ɗan Fodiyo. Ya faɗi wannan maganar ya tafi a ƙirga, har date yake bayarwa. To kaga duk wannan shi kuma can Muhammad Yusuf yana karantar da su a fito a yaƙi, a fito a yaƙi gwamnatin Najeriya. Su kuma Malam Ja'far da Malam Albani ba su ankara ba suna waɗannan maganganun, ba su tashi ankara ba sai daga ƙarshe, bayan su Muhammad Yusuf ɗin sun ɗau makamai sun fara yaƙin, sai suka ankara, suka gane haɗarin abin, sannan suka kama raddi ga wato Boko Haram da waɗannan maganganu na shi Muhammad Yusuf. To kaga waɗancan maganganun nasu laifi ne mu ɗauko su mu yi musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, mu kuma ce waɗannan maganganun ba daidai ba ne? Wai shi yana
To, abin da ya sa ‘yan uwa wato kuka ga na danna shi kuma na sa shi ana kallonsa, abin da ya sa kuka ga na danna shi kuma na sa shi ana kallonsa saboda jama'a su san cewa wannan bayanin sabo ne. Saboda jama'a su gane wannan bayanin da yake yi sabo ne, ba tsoho ba ne. Sabo ne, duk kuma wanda ya bibiye shi jiya ne, ina jin duk wanda ya bibiye shi jiya ya san wa'annan kayan yasa. Duk wanda ya bibiye shi jiya ya san wa'annan kayan yasa da su kuma yayi wannan bayanin, shi yasa na haska. Za mu bibiyi bayanin nasa ɗaya bayan ɗaya, za mu ba shi amsa. Amma akwai wata maganarsa ta da ɗin wanda yanzu zan danna ta, ku ji abin da yake faɗi, sannan sai in sa wancan kuma da na fara sawa, sai in yi sharhi a kai.
Kaso na farko ya gabata.
Ina zuwa da Allah, ku ɗan yi haƙuri ‘yan uwa. Ina so ne na fara sa wannan ɗin, wannan ɗin nake so na sa.
Waɗannan malamai guda biyu su ne malaman da suka haifar da aƙida ta Boko Haram a arewacin Najeriya. Wannan ita ce maganar da muka faɗa a wancan lokaci, kuma ita muke maimaitawa a yanzu haka, kuma a kanta muke. Domin ita ce gaskiyar da duk wanda bai karɓe ta ba, to babu shakka bai karɓi gaskiya ba. To wannan magana da muka faɗa, ya 'yan uwa musulmi, magana ce da muka gina ta bisa ga dalilai. Magana waɗannan malamai guda biyu su ne malaman da suka haifar da aƙida ta Boko Haram a arewacin Najeriya. Wannan ita ce maganar da muka faɗa a wancan lokaci, kuma ita muke maimaitawa a yanzu haka, kuma a kanta muke. Domin ita ce gaskiyar da duk wanda bai karɓe ta ba, to babu shakka bai karɓi gaskiya ba. To wannan magana da muka faɗa, ya 'yan uwa musulmi, magana ce da muka gina ta bisa ga dalilai. Magana.
To, wato wannan bayanin da yayi ne bayan ya gama tuhumar su da Boko Haramun, ina jin ko ƴan uwa ne ko kaka akai aka ɗan nabbahar da shi akai ko ya akai, Allahu a'lam. Ya fito yake ƙara maimaitawa shi yana kan matsayarsa, saboda magana ce wacce ya gina ta akan dalilai da hujjoji. Sa'annan kuma jiya ma ya ƙara tabbatarwa da yana kan wannan abin. To kaga a ce abu ya wuce, to shine ka tuba ka janye. Sai in wani ya ƙara maimaita shi sai a ce kai, wannan baya son zaman lafiya, baya son zaman lafiya. Amma kana kallo na da kashi har yanzu a tattare da ni, kuma sai ka ce ne shiru, wato mu haɗa baki kenan. Wannan ba haɗin kai ba kenan, haɗin baki. Amma a'a, abin da ka faɗi kana kai ko ka janye, daidai kai ko kuskure kai. Eh, in ka ce kuskure kai ka janye shi, to maimaita shi munafunci ne, maimaita shi ta da zaune tsaye ne.
Maimaita shi annamimanci ne, haɗa waje ne. Amma ka faɗi abu, sannan hanyar da ka bi na faɗan wannan abin ita kake ƙara bi a yanzu. Sa'annan kuma ka fito ka ƙara yin bayani fa da cewa kai ɗin fa kana kan wancan abu har yanzu. Kuma sannan wai ka ce in aka ƙara maimaitawa wai an yi munafunci, wai an so a haɗa fitina, bayan kuma kai baka janye abin da kai ba, bayan kuma kana ƙara bin hanyar, bayan ka ƙara maimaitawa. Yasa in zaka faɗi haka ne dan ka wawaitar da mabiya, to irin su wannan yaron mai cewa dan Allah dan annabi ɗin nan, yaron nan da yake cewa dan Allah dan annabi, wanda kake ce masa malam, wanda yake kiran ka in kana yi, irin su dai zaka wawaitar da hankalinsu. Amma masu hankali, masu ilimi da suka san ya kamata, suka san abin da suke, suna kallon ka tsirara. Yasa cewa an dawo da abu ko dan a tada waje ko dan a yi kaza, nan kowa ya ji ya san cewa ba shi da mashiga cikin abin da ake tattaunawa. Amma irin wa'ancan masu dan Allah dan annabi, ta wani malami da muka yi magana da shi, nan na ce masa tsayin turo ma da bidiyon ɗalibin Baffa Hotoro mai cewa dan Allah dan annabi, sai wannan malami ya ce wannan ai yaron nan sabon tuba kenan. Sabon tuba kenan. Haka ake ce, ai ya ce wannan sabon tuba ne. To yanzu dan Allah irin wayannan ne za su wakilci sunna? Ƴan tasha, ƴan tasha, jahilai, wayanda ba su ma san ma inda ma aka dosa ba, ba su ma fahimci sunna ba, ba su san sunna ba. Mai shi yana dan Allah dan annabi, kai ka zata sabiqul lisani ne, ashe ɗabi'atan haka yake. To irin su ne ɗaliban irin wayannan dai ka wawaitar da hankalin su, tunda ba cikakken hankali ne da su ba. Amma mai ilimi ya san ba mu dawo da abin da ya wuce ba, dan bai wuce ba. Kuma zan danna ka manhajin kuma da ka bi gurin yi musu sharri, shi dai kake bi. Tsaya in bi ka gaba gaba ka ga in warware ka. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, tsaya in sa muku shi. Ku ɗan yi haƙuri in sa muku shi, gaba gaba zan warware ka. Gaba gaba zan warware ka, tsaya in danna ka ka faɗi.
Ba za a yi raddin su ba. Maganganun Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Waɗanda yayi, waɗannan maganganu sun ba da gudunmowa a lokacin da su Muhammad Yusuf suke ƙoƙarin ƙirƙirar Boko Haram. A nan gefe guda kuma malaman da ake nunawa suna yin maganganun da suke dacewa da abin da Muhammad Yusuf yake karantar da su. Malam Jafar yana cewa za mu harba bindiga da alburushi, mu dasa bom in ya kama, za mu shige gaba mu ja zugar, ko ta waye ko ta kife ko ta wane ne, komai ya ta fanjama fanjam, za mu kaza. Yana maganganun da a wannan lokacin gudunmowa ne ga aikin da shi kuma Muhammad Yusuf yake can yake yi a ƙarƙashin ƙasa. Malam Yusuf ya sani, Malam Jafar ya sani ko bai sani ba, irin waɗannan hudubobi da ya dinga yi na za mu harba bindiga da alburushi, kowa ya sai bindiga. Irin waɗannan maganganu da ya yi a wancan lokacin sun ba da gudunmowa ga wancan yunƙuri shi kuma na Muhammad Yusuf a Maiduguri. Haka nan Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Shi ma kusan sau uku yana cewa zai yi kuwar jihadi. Za a fito, za a ɗau makamai, za a maimaita jihadin ɗan Fodiyo. Ya faɗi wannan maganar ya tafi a ƙirga. Har date yake bayarwa. To kaga duk wannan shi kuma shi Muhammad Yusuf yana karantar da su a fito a yaƙi, a fito a yaƙi gwamnatin Najeriya. Su kuma Malam Ja'far da Malam Albani ba su ankara ba suna waɗannan maganganun. Ba su tashi ankara ba sai daga ƙarshe, bayan su Muhammad Yusuf ɗin sun ɗau makamai sun fara yaƙin. Sai suka ankara, suka gane haɗarin abin, sannan suka kama raddi ga wato Boko Haram da waɗannan maganganu na shi Muhammad Yusuf.
To, wato kaga yanda na ce ma manhajin ku zalunci, gashi da kanka in mun sallama ma tasliman jadaliyan cewa wannan abu da suka yi yayi kaza, yayi tasiri, yayi kaza, duk in mun sallama ma, gashi da kanka kana faɗi ba su ankara ba sai da wancan Muhammad Yusuf ya fara kaza. To kaga dai ka tabbatar musu da sun ankara, Kenan sun gyara wancan kuskure nasu. Da bakinka fa kake cewa haka, da bakinka gashi ka tabbatar musu da sun ankara kuma sun yi raddi ga 'yan Boko Haramun ɗin. Amma duk da sun ankara, wannan bai hana ka ka tuhumce su da Boko Haramun ba, saboda manhajinka manhaji ne na 'yan bida'a, ba adalci a ciki. Duk da sun ankara ɗin da ka faɗi kuma sun yi raddi ga 'yan Boko Haramun ɗin, saboda manhajinka ba manhajin sunna ba ne, amma ba ka yi musu uzuri ba, sai kuma ka tuhumce su da duk fa da sun gyara fa, sai ka tuhumce su da Boko Haramun. Dan Allah, yanzu wannan manhajin sunna ne? Manhajin musulunci ne? Dan Allah, mutum yana da abubuwa guda biyu, akwai na farko, akwai na ƙarshe. Kana faɗi cewa na ƙarshen gyarawa ya yi, amma sai ka ƙi kai masa mu'amala da gyaran da yi daga ƙarshe, sai ka koma ka ɗauko na baya ka ce da shi za ka yi masa alƙalanci. Yanzu dan Allah, wannan aikin hankali ne, aikin musulunci ne, aikin karatu kenan? Dan Allah, wannan tasliman jadliyan, in mun sallama ma bisa abin da kake iddi'a'i ma, in mun sallama ma, gashi kana faɗi sun ankara, gashi kana faɗi sun gyara, gashi da bakinka kake faɗi, amma da ka tashi musu mu'amala baka mu'amalance su da gyaran da suka yi na ƙarshe ba, sai ka mu'amalance su da wanda kake cewa sun yi da farko. Yanzu wannan manhajin sunna ne? Dan Allah, da bakinka kake faɗi, wallahi na raina tunaninka, da bakinka. Kaga magana ta dai har yanzu tana nan, har yanzu magana ta tana nan, har yanzu wannan manhajin shine manhajinku, shi kuke kai a jiya, haka a yau ma shi kuke kai. Ba mu sani ba ko gobe za ku iya zamantowa a kansa, amma dai shi dai kuke kai. Ba mu sani ba ko gobe, dan ba mu san gaibu ba. Amma wannan manhajin na zalunci da rashin adalci da yi wa mutum mu'amala irin mu'amala 'yan bida'a da sunan sunna, shi kai wa su Malam Albani da Malam Ja'afar, kuma shi kake ci gaba da maimaitawa. To wannan ne muke gaya ma ba manhajin sunna ba ne. Manhajin sunna adalci. Yanzu dan Allah, yaya mutum da bakinka kace ya ankara, kace yayi raddi, amma da ka tashi masa mu'amala sai ka tuhumce shi da abun farko? Dan Allah, wannan adalci ne? Dan Allah, wannan adalci ne? Dan Allah, wannan daidai ne? Kuma kake maimaitawa a jiya. Ƙarasa yin bayani kowa ya ji.
Har date yake bayarwa. To kaga duk wannan, shi kuma can Muhammad Yusuf yana karantar da su a fito a yaƙi, a fito a yaƙi gwamnatin Najeriya. Su kuma Malam Ja'far da Malam Albani ba su ankara ba suna waɗannan maganganun. Ba su tashi ankara ba sai daga ƙarshe, bayan su Muhammad Yusuf ɗin sun ɗau makamai sun fara yaƙin, sai suka ankara, suka gane haɗarin abin, sannan suka kama raddi ga wato Boko Haram da waɗannan maganganu na shi Muhammad Yusuf. To kaga waɗancan maganganun nasu laifi ne mu ɗauko su mu yi musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, mu kuma ce waɗannan maganganun ba daidai ba ne? Wai shi yana
Kun ji ko? Wato laifi ne su ɗauko su wa'yancan da na farko ɗin wanda suka gyara ɗin da yanda yake faɗi. Laifi ne su ɗauko su su ce ba daidai ba ne yanda dai yake faɗi, amma ba haka ai suka yi ba. Ka faɗi ka ce laifi ne mu tuhumce su da Boko Haramun kamar yanda zan danna ka yanzu.
Guda biyu su ne malaman da suka haifar da aƙida ta Boko Haram a arewacin Najeriya. Wannan ita ce maganar da muka faɗa a wancan lokaci, kuma ita muke maimaitawa a yanzu haka.
Yanzu dan Allah, wato shi Muhammad Yusuf ɗin ma ya cire shi, ya ajiye shi a gefe. Ya cire ma shugaban 'yan Boko Haramun ɗin, ya ajiye shi a gefe. Wayannan malaman guda biyu su ya laƙanawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk da fa ya faɗi fa da bakinsa cewa sun ankara, sun yi raddi ga Boko Haramun ɗin, duk da fa ya faɗi fa, ya ce daga ƙarshe.
Amma da ya tashi musu mu'amala, sai ya ɗauko na farkon ba na ƙarshen ba. Sai kuma yake cewa su ne ma suka assasa. Shugaban 'yan Boko Haramun ɗin ya ajiye shi a gefe, ya kuma laƙana musu, duk da ya ce fa daga ƙarshe sun ankara, sun yi raddi, sun gyara. Dan Allah, wannan ba zalunci ba ne? Jiya jiyan nan ka gama wannan bayanin. Mutum yana da zantuka guda biyu. Akwai wanda ya yi ka faɗi da bakinka da farko, sa'an nan ya zo ya yi wani daga ƙarshe, sa'an nan ka ban na ƙarshen, sa'an nan ka koma ka ɗauko na farkon, sannan ka tuhumce shi da shi. Wannan fa manhajinku ne fa rashin adalci, kuma manhajin 'yan bida'a ne. Ai ko a ce cikin shari'a akwai abin da malama suke cewa annasikh da almansukh, wanda annasikh shine wannan khitab ɗin da ya zo daga ƙarshe na ɗauke hukunci na shari'a wanda yake ya gabata, sai wani ya zo daga baya, shine annasikh ɗin na ƙarshen kenan. To idan aka tashi aiki, za a yi aiki da shi wannan wanda ya zo daga baya ɗin ne. Wancan na farko sai a ɗauke shi shine almansukh, yanzu an shafe shi, ba da shi za a yi aiki ba, ba shi za a tabbatar ba. Kamar yadda kake faɗi, Malam Ja'afar in mun sallama ma yayi kaza da farko, Malam Albani yayi kaza da farko in mun sallama ma, sannan daga baya kake faɗi cewa sun ankara, kace sun yi raddi, amma saboda zalunci, saboda ba akan manhajin ahli sunna kake raddin ba, sai ka kyala wannan na ƙarshen, sai ka ɗauko na farkon, sannan ka tuhumce su da su suka assasa Boko Haramun ɗin ma, shugaban ma na Boko Haramun ka ajiye shi a gefe, duk da sun masa raddi ka faɗi. In ma mun sallama ma tasliman jadaliyan fa, ina gaya ma wannan. To wannan ne muke ce ma ba manhajin ahli sunna kake hawa kai raddi ba, manhaji ne na yan bid'a kake hawowa. Dan duk mai hankali ya san wannan abin da kai babu ƙanshin sunna a ciki, babu ƙanshin adalci a ciki. Eh, kawai tsantsatsagwaran zalunci ne. Allah yana cewa wa iza qultum fa'dilu, idan za ku faɗi ku yi adalci. Mutum yayi magana bi da bakinka, akwai ta farko akwai ta ƙarshe, sa'annan ka bar ta ƙarshe ɗin, sannan ka ɗauko ta farko, sannan ka laƙana masa ka ce shi ne ma wanda ya assasa, shi ne ma mu'assis, ka bar shi Muhammad Yusuf ɗin. To wannan muke gaya ma, manhajin da kake kai manhaji ne na 'yan bida'a, manhaji ne na zalunci. Shi kuma ahli sunna abin da aka san shi shine adali ne. Wallahi ba wanda ya kai ahli sunna adalci, wallahi. Ba za ka tabbatar da wannan ba sai kana karanta littattafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wallahi, wallahi ba wanda ya kai ahli sunna adalci. Mutum zai yi kafirci, amma kafircin da ya baya hanawa a yi masa adalci. Mutum zai zo da bid'a, amma bid'ar da ya zo da ita baya hana su masa adalci. Manhajin sunna kenan, manhajin sunna kenan. Amma wannan manhaji manhajin yan bid'a ne. Kuma magana ka ta jiya ta nuna har yanzu kana kan tuhumar da kai wasu Malam Ja'afar da Boko Haramun har yanzu. Shi yasa nace na raina wayanka, wallahi ban zaci cewa zaka biye min nan har ka ringa sharhi ka fito da abin da ke zuciyarka, wallahi ban yi zato ba, wallahi. To kun ji jama'a fa, Allah ya kyauta. Kun ji jama'a, da haka zan sa number. Allah ya kyauta. Tsaya in kiran wani wanda shi ya kira na ya ce ai kana shiri. Tsaya mu gani uwa na ga kiransa, tsaya in kiransa in ce masa to kai ma yayi kiranka. Na san dai da wuya dai ka zo. Eh, na san dai da wuya ka zo, amma tsaya mu gani. Eh, na san dai da wuya ka zo, tsaya in yi kiransa in ce shi ya kiranka. Eh, na san da wuya ka zo saboda wallahi.